Yayin da Najeriya ke cika shekaru 64 da samun 'yancin kai, abin takaici har yanzu tana fama da matsaloli da ɗimbin alƙawuran da ba a cika ba. Matsalar rashawa da cin hanci da shine babban ƙalubalen da Najeriya ke fuskanta, lamarin da ya haifar da kusan dukkan matsalolin da 'ya'yanta ke fama da su a yau. Lokaci yayi da za a sake lale wajen yin nazari akan hanyar da za a bi wajen samun ingantacciyar ƙasa ta dimokuraɗiyya da kuma tsara mafi kyawun hanyar ci gaba. Wannan tafiya ta kasance mai wahala tun daga farko. Misali, shekaru 6 bayan samun 'yancin kai, an yi juyin mulkin da ya kai ga kifar da gwamnatin farar hula ta wancan lokacin, kuma rikicin da ya barke bayan wancan juyin mulkin ya kai ga yaƙin basasa a shekara ta 1967, yaƙin da ya kawo ƙarshe a shekara ta 1970. Amma tun daga wancan lokacin ake samun rashin jituwa da gaba da juna tsakanin ƙabilu daban-daban na ƙasar nan. A shekara ta 1979 an samu sauyi daga mulkin soja zuwa gwamnatin farar hula, wanda ya kai ga bikin rantsar da shugaban ƙasa Shehu Shagari. A shekara ta 1983 ne aka sake zaɓen sa karo na biyu akan karagar mulki, amma ba da daɗewa ba 'yan mulkin kama karya na sojoji suka hamɓarar da shi. Daga baya sojoji masu fafutuka ne suka yi mulkin Najeriya daga shekara ta 1983 zuwa shekara ta 1999, lokacin da aka samar da jamhuriya ta huɗu. Tun daga shekara ta 1999 ba a samu tsaiko daga sojoji a harkokin mulkin Najeriya ba. Daga Chief Olusegun Obasanjo, wanda ya mulki tsakanin shekara ta 1999 zuwa 2007, zuwa marigayi shugaba Umar Musa Yar'adua, wanda ya mulki daga shekara ta 2007 zuwa 2010, da kuma Goodluck Jonathan da ya karɓi mulki bayan rasuwar marigayi Yar'adua, da Muhammadu Buhari da ya mulki daga shekara ta 2015 zuwa 2024. Yanzu kuma ga shugaba mai ci, wato Bola Ahmed Tinubu. A mulkin shugaba Bola Ahmed Tinubu, duk da cewa bai daɗe da karɓar mulkin ba, amma Najeriya ta ci gaba da tafiya duk da rashin jituwa a tsakanin 'yan ƙasar da ke neman wargaza ta. Wannan duk da haka yana ciwo Najeriya tuwo a ƙwarya. Misali, matsalar rashin tsaro tana ƙara ta'azzara a kowace rana. Tun bayan sace 'yan matan makarantar Chibok da aka yi a shekara ta 2014 a jihar Borno, wannan ta'addancin ya kunno kai ta yadda dubban 'yan makaranta sun tsinci kansu a wani yanayi. A cikin al'umma masu yawa, lamarin bai bambanta ba, domin sau da yawa 'yan ta'adda suna yin garkuwa da matafiya. Babu inda yake zaune lafiya a Najeriya. An dai kai hare-hare a gidajen yari da titin jirgin ƙasa har ma da filin jirgin sama. Duk muna da tarihin da ba za a iya mantawa da shi ba a matsayin ɗaya daga cikin ƙasashe masu fama da matsalar ta'addanci a duniya. Halin tattalin arziki wani babban tsaiko ne a yunkurin Najeriya na samun ci gaba. A yau kusan dukkan alamun ci gaban tattalin arzikin babu su. Talauci da yayi kamari, yayin da sama da kashi 80 cikin 100 na 'yan Najeriya ke rayuwa cikin talauci. Adadin rashin aikin yi ya haura kashi 50 cikin 100. Sannan yawan hauhawar farashin kayayyaki ya yi kamari cikin shekaru 17 da ya kai kashi 40 da rabi cikin 100. Adadin bashin da ake biyan Najeriya ya haura zuwa naira tiriliyan 54 daga naira tiriliyan 21 da biliyan 725 da ya kasance a shekara ta 2017. An kuma yi hasashen zai kai sama da naira tiriliyan 60 zuwa 70 nan da shekara ta 2025. A shekara ta 2020, Najeriya ta fuskanci koma bayan tattalin arziki mafi muni tun a shekarun 1980, kuma na biyu cikin shekaru 5. Babban abin takaicin shine cewa Najeriya na ɗaya daga cikin manyan ƙasashen da ke haƙo ɗanyen mai a duniya. Ƙarin kuɗin man fetur ya ƙara dagula al'amurra a ƙasar nan, wanda ya sa aka samu hauhawar farashin kayayyaki irin wanda ba a taɓa samu ba a tarihin Najeriya. Ilimi, wanda shine ginshiƙin ci gaban kowace al'umma, yana neman rugujewa. A wani rahoton baya-bayan nan, hukumar kula da ilimi da kimiyya da al'adu ta Majalisar Ɗinkin Duniya, UNESCO, ta kiyasta cewa adadin yaran Najeriya da ba su zuwa makaranta ya haura daga kimanin miliyan 12 a shekara ta 2021 zuwa kusan miliyan 20 a yanzu. Mafi muni shine yadda ɗaliban jami'o'in gwamnati ke fuskantar tsaikon karatu sakamakon yajin aikin da ƙungiyar malaman jami'o'i ASUU ke shiga. A 'yan kwanakin nan ma ƙungiyar malaman jami'a ta Najeriya ASUU ta ba gwamnatin tarayya wa'adin makonni 2 cewa za su tafi yajin aiki idan har ba a biya musu bukatunsu ba. A lokacin da ake yin juyin mulki, abin da sojoji suka yi a duk lokacin da suka karɓi mulki shine cewa asibitocinmu sun zama cibiyoyin tuntuɓa ne kawai. A yau da yawa daga cikin waɗannan asibitocin sun fi asibitocin tuntuɓa muni, domin likitoci kalilan ne ake samu a tuntuɓe su, saboda ba a gamsu da yanayin aiki a Najeriya ba. Dubban su sun yi ƙaura zuwa ƙasashen waje domin yin aiki. Ya zuwa watan Agusta na shekara ta 2023, adadin likitocin da Najeriya ta horar wanda suka yi hijira zuwa Birtaniya kaɗai ya kai 10,096. A cikin wannan adadin, kimanin 6,098 ne suka koma ƙasar Birtaniya tun bayan hawan shugaba Muhammadu Buhari mulki a shekara ta 2015. Waɗanda suka rage a Najeriya sukan shiga yajin aiki ne domin neman bukatunsu na samun walwala. Mun sake jaddada cewa hanyar ci gaba shine jagoranci na gari, domin mun yi imani cewa matsalolin Najeriya za su iya daidaituwa kuma za a iya dawo da ƙasar nan akan hanya idan 'yan siyasa sun yi aiki don fansar al'umma, kuma idan sun yi aiki don sake fasalinta. Dole ne gwamnati ta fuskanci nauyin da ya rataya a wuyanta na kundin tsarin mulki. Wajibi ne 'yan Najeriya su ƙara nuna kishin ƙasa su kuma yi iyakar ƙoƙarin su wajen sauke nauyin da ya rataya a wuyansu, saboda muna da kyakkyawan fata kafin Ƙarshen wannan shekara ta 2024. Barka da zagayowar ranar samun 'yancin kai, Najeriya.